Kai, Bahaushe ba shi da zuciya, za ya sha kunya nan duniya. Babu wata ƙabila da za ta bari a yi wa 'ya'yanta irin wannan zalunci a faɗin Najeriya sai ƙabilar Hausa. Tur da wanga hali namu. Za mu ji jawabi daga Injiniya Ibrahim Abdullahi game da waɗannan yara da aka kama aka horar da su da yunwa, tare da ba da misalai na rashin albarkar Bahaushe da halayyarsa, da kuma misalin akasin haka ga sauran ƙabilun kudancin ƙasar nan. Gamayyar Balurism a Northern Creed ta ɗauki nauyin kawo muku wannan jawabi da ni Sani Yusuf nake gabatar muku da shi a yau ranar 3 ga watan 11 na shekarar 2024.
Kusan mata ce ba zai farko ba, ko da ana buga gwamran tambura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala afdali khalqillahi. Zan fara da neman gafara ta Ubangijinmu saboda kuskurewa umarni da ya yi ta harshen ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallam, cewa wanda ya ga abin ƙi an wajabta masa ya kau da wannan abu da hannunsa idan ƙadarinsa na iya kawarwa da hannun ne. Ko kuma lokacin da abin ya afku yana da ikon kawar da shi da hannunsa. Idan bai da iko sai ya kau da wannan abin da harshensa. Ko kuma ana nufin idan abin harshe yake buƙata ya amfani da shi, to ya amfani da harshensa ya kau da shi. In bai da iko ya kau da wannan abun da zuciyarsa. Ba a iya kau da abu da zuciyarsa, sai dai ana nufin mutum yana da rauni, abin za a iya sa hannu a kau da shi, shi kuma ba shi da iko. Abin ana da ikon a kau da shi da harshe, shi kuma ba da iko. Abin da zai iya shi ne ya ƙi wannan abun tunda abin ƙi ne. Allah ya wajabta mana wannan. Duk da cewa waɗanda suka ƙware daman ba abin da suka ƙware sai juye-juye da ƙulle-ƙulle da tawile-tawile. Yanda na faɗa, Ubangijin ma in ya faɗa suna ajiye ayoyin ne su faɗa abin da suke so su faɗa, ba abin da Allah yake faɗa ba. To a wannan hadisin ma haka suke faɗa mana, ai abin da ake nufi, ma'aikin Allah yake nufi shi ne wanda yake da in ya ga abin ƙi ya kawar da hannunsa, sai su ce mana wannan makami ne na hukuma, ba wanda ya isa ya kau da abu da hannunsa sai hukuma. Ƙarya ake wa manzon Allah, ba haka yake nufi ba. Ko ka kau da shi da harshe, wannan ana nufin malamai, ana nufin malamai ne, masu makamin malamai ne. Ƙarya ake wa manzon Allah, ba haka yake nufi ba. To ko ka ƙi abin da zuciya, ana nufin bigarin jama'a. Ƙarya ake wa manzon Allah, ba haka yake nufi ba. Wani mutum wata rana muna karanta wannan hadisi, sai yake wannan tawili ɗin, ga abin da aka ce haka ne, ga abin da malam wane ya ce, ya faɗi sunan malamin. Na ce, eh, za ka iya gane hakan ta misalin da zan baka yanzu. Shi malam wane nan da ya fassara cewa hannu ana nufin hukuma, ba wanda ya isa ya kau da wani abu da hannunsa sai hukuma da ita take da hukunci. Kuma umuma haka magana take nufi, tare da an ce man ra'a dukka kowa an ammama man ɗin nan kowa ta sa.
To amma tun da ya ƙware zai iya wa Manzon Allah gyara, akwai inda Allah ma gyara yake masa. To bari in baka misali na hankali in kana da shi. Wata rana kuna wucewa a bakin wani titi, bayan gari ne haka, sai shi wannan malami da motarsa, ku kuma kuna kan babur ku ku huɗu, kuna da babura guda biyu ku ku huɗu. Sai kuka same shi, gari ne can wajen gari ne, da motarsa, wasu samari biyu sun tare shi, sun fito da shi, suna dukansa, suna daka shi. Za su yi mar fashi, za su caje shi, sai da suka fara suna mangararsa su da kar ya fita daga hayyacinsa. Sannan su ɗeba abin da za su ɗeba, in zai yiwu ma su tafi da motar. Sai ga ku kun zo ku huɗu, kun san dai huɗu ta fi ƙarfin biyu, musamman kuma a ce ku huɗun nan ƙarfafa ne. To sai ku je ku ce da malam, to fa malam, kai mana hadisi ka ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, shi wannan da ana nufin hukuma. Malam, ka yi haƙuri, za mu ja babur nan da gudu, za mu je mu kai wa 'yan sanda su zo su maka magani. Tunda wannan muhallin hukuma ne, ba mu da iko. Bari su ci gaba da dukan naka, mu bari mu je mu kira ma 'yan sanda, tunda ka ce mana mahallin hannu mahallin hukuma ne. A nan za ka gane bai da kunya, bai da mutunci, ƙarya yake wa Manzon Allah. Kuma saboda ya raina maka hankali yake gaya maka hadisin haka. Ma'ana suna fassara muku hadisi ne saboda raina hankali, ko kuma wani lokacin su sun ɗauka haka ne bayan ba su sani ba. To me yasa na fara da neman gafara? Abubuwa guda biyu ne. Jiya kafin mu bar Nkon, saƙonni suka dinga shigo mun har guda huɗu. Aka turo mun saƙon wata amin wani mutum yana, ana nuna ma'ana yara da aka kai su kotu, yaran Hausawa kuma aka ce 'yan Kano ne, ƙanana, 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 ƙanana. Da na fara gani sai zuciyata ta tsinke, sai hawaye ya zuba mun. Na fita na koma mota na zauna. Allah ya dawo mun da hankalina. To sannan sai na ce da wanda suke tare da ni, ku sa waya na yi bayani ga abin da Arewa take ciki, ga kuma abin da nake gaya wa 'yan uwa na Arewa. Ga yara an nuna shi kwanansu 30, kwanansu 93 a tsare, 'yan shekara 10, 'yan shekara 11, 'yan shekara 15. Waɗannan an tsare su ne wai za su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki saboda sun fito zanga-zanga, akan wannan aka tsare su. Ga su a rame, wasu suna faɗuwa saboda yunwa. An azabtar da su a wurin 'yan sanda saboda za su yi wa Bola Ahmed Tinubu juyin mulki, 'yan shekara 15 daga jihar Kano. Waɗanda suka yi 'yan shekara 30 da 40 da 50 da 60 a ƙasar Yarbawa, su ba juyin mulki za su yi masa ba, suna can suna sha'aninsu. Abin da nake gaya muku menene Arewa gashi ta bayyana. So ku samu waya da yi bayani suka sa. To da yake jiya abin yana jikina da ɗimi da zafi, sai na dinga kiran kowa da sunansa kuma komai da sifarsa. Na faɗi wani sarki daga cikin sarakunanmu na Arewa da ya mutu babu daɗewa. Ina nuna irin sifofinmu, mu abin da muka iya kenan. Saboda jiya ina tafashe, na ce sarkin nan tun yana ƙarami bai san wani abu ba banda zina, ba ranar da baya zina. Ƙarshen rayuwarsa ya gwada haka. Ta yaya? Ya kai shekarun dab da mutuwarsa, ya kai ba zai iya yin jima'in ba gaba ɗaya. Amma zai sa a ɗauko masa mace.
Ta buɗe farjinta kawai ya dinga kallo, zai kai awa 1 yana kallon farji kawai. Sai ya sa ba ta 300,000, 400,000. Ya tafi saboda ba zai yi zinan ba. Kawai zai kalli gaban mace. La'alla yana ƙudurta yana zinan har ya biya buƙata, Allah ne masa. Amma ya sai da ya zama haka. Da sunansa na faɗe shi a jiya. Na kuma ce idan 'ya'yansa ba su kai ni kotu ba, Allah ya tsine musu albarka cewa na yi wa ubansu sharri. A lokacin za su ga bidiyo. Daman zaman lafiya ne ya hana ba a saki. Zato mutane suke muna zama muna magana kawai haka. Na faɗi wasu 'yan majalisa guda biyu, 'yan majalisar dattijai na Arewa guda biyu. Na faɗi sunan yaransu kowanne ɗaya shi yana da yaronsa kawali ne. Motoci masu tsada yake siye wa yaran kawai ya neman kawalci. Wani irin kawalci yake mara? Shi aikin yaron seasonal ne. Duk sanda aka ce NYSC sababbi sun zo ko a Kaduna ko sun zo a jihar Kebbi, wannan camps ɗin na kusa. Aikin yaron kawai ya ja mota ya tafi ran da suke faretin nan na kwana ɗaya, biyu, uku. Shi aikin yaron kenan ya duba masa yaro ɗaya, biyu, uku. Shi ya san irin abin da mai gidan nasa ya sanatan yake so. Akwai maƙudan kuɗi za a tura masa, zai nemi abota da wancan da wannan da wannan. Aikinsa kawai ya sha masa kansu ya kai musu su. Aikin da yake kenan shi kawai sai NYSC duk shekara ko duk season zai je wannan camp na Kebbi ko na Kaduna. Kawai ya duba ya zaga, ya zaɓan masa ya kai masa. Ɗaya sanatan shi ko mata ake masa haka, shi ma yaron zamansa yake. Sai masa mota, yana da gida ya sai yana kama haya a Abuja. Aikin kawai da yake masa kenan kuma sana'arsa kenan. Na ce abin da muka iya kenan Arewa. Na faɗi kaza, na faɗi kaza saboda jiyan a tafashe nake, duk kuma wanda na faɗa da sunansa da sunan yaron da yake coach. Na kuma cika wanda duk bai kai ni kotu ba, Allah ya tsine masa ya tsine uwarsa cewa na mashari. Sannan na shigo maganar yaran. Na nuna wa musu misali wanda shi ne misalin yanzu da zan sake mayar muku. Duk muka gama wannan zama awa 2 na yi jiya abin da ban taɓa yi ba. Kuma awa 2 ji nake kamar minti 2 ne saboda a tafashe nake. Na tashi na koma ɗaki na ci gaba da kuka. Saboda yaran nan ƙarshenta ba dan mutanen kudun ba kashe su za a yi, ba kuma ruwan kowa a Arewa. To da safe da kaina abin da ba na yi, ban taɓa yin wani jawabi na saurare shi da an amsa na saurara, ban ma san me yake sawa ba. In dai da wani abu za a turo da tambaya ko na kusa za su ce sun ji kaza ko wani abu dai. Amma da kaina yau da na tashi da safe nake tambaya saboda da aka yi ba su tura mun a wayata ba. Ƙa'ida suna gama sukan tura mun a waya. Sai na ce musu waɗannan yara na warorism wani irin yara ne. Dan na ɗauka sun yi gaban kansu ne sun tura musu. Me yake damun yaran nan tun jiya kun tura musu da saƙo ba su tura ba su saki ba? Ni da kaina na duba ban gani ba. Shi ne oga a yi bayanin nan na jiya. Ina oga ai ba za a iya sakin wannan bayani ba. Ai yanzu kai oga material ne a duniya. Hausawa suka ji wannan bayani oga ai kuma shi kenan sai ka tara maƙiya sai a fara ƙinka inda ka yi wa Hausa raga-raga jiyan nan. Ai sai su dai sai a fara ƙinka zai ja maka maƙiya. Na ce au, ashe 'ya'yan iska ne ku? Dama ina zama in yi bayani ne don ina neman a so ni Ko ina neman masoya ko ina neman mabiya, daman kun ɗauka duk abin nan da nake don haka nake yi. Ashe 'yan iska ne ku? Ce to babu damuwa. Iya kalmata ta ƙarshe tsakanina da su kenan kawai abin da na gaya musu. Hadha firaqu baini wa bainaka, da annabi da Sayyidi Hadir yake ga Annabi Musa. Ai na ɗauka ku abokan a yi kokawa a samu duniya mai kyau ne, a kau da abin da ake kawarwa kuma a samu lahira mai kyau. Na ɗauka don haka kuke zama a yi. Shi kuna yi don a samu masoya da magoya baya ne? To daga yau har abada ku da ku sake zama gabana mu yi wani magana har abada. To shi yasa na kira ku da ce ku ku zo ni. To me yasa na fara da neman gafara ɗin? Saboda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan umarni, ku kauda kyakkyawa amin, ku kauda abin ƙi da harshe ko da hannu ko da baki ko da zuciya. Ni jiyan na yi don in sauke wannan nauyin waɗanda muke tare da su suka ƙi saki wa al'umma. To ina neman gafarar Allah akan wannan. To shi yasa yau ɗin dole zan sake zama. To abin da kuma yasa zan zauna idan na fidda rai ba zan sake ba. Na shekar na jiyan ma da ne a tafashe nake, kuma a cikin ma sai da na yi bayani. To ma wai wa za ka yi wani ba dai Bahaushe ba ne, da aikin banza da yi wa Bahaushe bayani duk ɗaya ne. Amfanin me kuke ganin yana yi? To abin da ya fi ɓata min rai shine yau na buɗe wayata sai na ga wani ya aiko min da saƙo na wata mata ko ce wata yarinya, mace wacce sorry kan dinga lalata Hausan, wata mace ko ce wata yarinya tana bayani abin da nake faɗa jiya. Da Allah ya sa sun saki bayanin nan, to da wanda ma ya turo min da wannan yarinyar ba zai turo ba, saboda zai ji abin da na faɗa ita ɗaya daga ɗari ta faɗa. To abin da ya fi ƙona min rai kenan, har wani a wajenmu ya riga mu, duk da cewa in ka duba social media ɗin ba wanda yake magana sai wasu mu. To amma da na yi ta Imamu Hariri da yake yi magana, wa mimma shajani innani kuntu na'iman, walau laula shajani annani kuntu na'iman u'allilu min bardil ƙaramin tashannumi. To da sai na yi wannan. Ila an baka tura ƙa'u fi gusni aikatin tukarriru mabakaha bi husni tarannumi, walau la bakaha bakaitu sababatan lisu uda shafaitun nafsa qabala taqaddumi qabala tanaddumi, walakin bakat qabali fa hayyajli buka bukaha fa qultu al mutaqaddimi. Wannan na farko baituka biyu wanda suke karanta makama ba za su gansu, su ne tau'amaini da ya ɓoye a wani wuri, su ne na zo da su. To wannan baiti na ƙarshe qultul farlil mutaqaddimi, da Allah ya sa an saki wancan jawabi tunda mu ne ahalinsa, ‘ya'yanmu aka yi wa, ai da mu ne dai ba za a yi mana gori cewa ba mu magana ba. Da qultul farlil mutaqaddimin da mun rigaye sa, mun rigaye su. To sai ba yi ba. Aka ɓoye wai zai ja mun baƙin jini. Akwai wani baƙin jini ne da zan yi sama da abubuwan da duniya take faɗa ko zuciyoyi suke ƙudircewa suke fassara ni da shi? Akwai wanda yake wani abu ban sani ba. Dan sa nake yi. Ko ina tunanin na taɓa ɗar cikin abin da nake yi, na gaya muku ba na nadama duk abin da ne, saboda na san me na yi a cikinsa ko me shi. To sai gashi sai aka wannan yarinya da ma da na buɗa na ga wata mace, kawai na ɗauka ko irin wani abu ne da ya turo min, kawai sai na watsar. Sai da na yi sallah azahar na dube dube zan duba wani abu, sai na sake buɗe wurin. Allah dai da ya yi zan ji Sai zuciyar ta ce in danna, sai na danna, sai na ji magana take yi daidai da ce a cikin zuciyata yarinya aka halicce ta. Take bayanin, take karantawa mutane zuciyata bayanin da take kenan. Bari in sa muku ku ji.
Salamu alaikum. Na san wannan magana ba zai ma kowa daɗi ba. Zai muku zafi a ranku. Hausawa kun ji kunya. Arewa kun ji kunya. Me yasa kuna da matattun zuciya ne? Me yasa zuciyanku ya mutu ne? Allah wadaran irin zuciyanku. Kun yi asara. Manyanku sun mai da ku dabbobi. Akuyoyi, dabban da ake kiran ku haka kun nuna kanku, kun tabbatar da shi haka din ne. Na yi tunanin da safen nan zan tashi zan ga midiya zai fashe. Da ba ku yadda da wannan abin da aka yi wa ƙannenku ba, amma wani abu sabanin haka muka tarar. Ko a cikin ku 'yan kudu su suke muku wannan faɗan da ya kamata ku yi fa. Su suke muku, 'yan kudu ne suke muku faɗan da ya kamata ku fito ku yi. In kuka shiga platform na 'yan kudu ku ga yadda suke yaƙi abin da aka ma ƙannenku da 'ya'yanku, injustice. Amma ku saboda ajin dama an san ku dabbobi ne, akuyoyi, ku tashi daga bacci, zuciyanku ya mutu. Ina malaman naku wanda suke iya gaya ma gwamnati su tashi a ji? Da a gaya muku za su ce ba su san an kulle yaran nan ba. Ni ban taɓa ni ma yaran nan na kulle har yau ba. Duba yara suna kuka a kotu. Ka amma kun yi asara billahi lazi. Ina manyan ku? Amma gobe za su fito su nemi zaɓe sai ku zaɓe su kuma. Wai wace za ku farka daga bacci? Zai kai manzilin da ma ba sa neman zaɓen ku ba, su za su dinga naɗa kansu. An fara, an gwada me za ku iya yi, kun tsaya kamar dabbobi. A Kaduna aka yi zaɓe. Suka ba zaɓe ba komai suka ɗora wanda za su ɗora. An san ku fushin ku kwana 2 ne, kwana 3 kun manta. Tun dama an ce me kuke da shi, akuyoyi ne kuma haka kun nuna, kun tabbatar da kanku haka dabbobi. In za ku tashi, ku tashi daga bacci. Kalla yara ƙananan da ya kamata suna makaranta. Sun kulle yara amma babu wanda iya fito ya yi magana. Kun yi shiru, 'yan kudu ne suke muku faɗan da ya kamata ku yi. Ba ku ji kunya ba, kunya ya kama ku. A yi muku. Kun ji kunya billahi lazi. Yaran nan babu malami guda ɗayan da zai fito ya magana. 'Yan siyasan garin nan sun, 'yan siyasan Najeriya sun san mutane biyu ne suke iya riƙe ƙasar nan su jijjiga ƙasar nan su sa shi ya motsi ko kar ya motsi, shine pastor da malamai. Amma sai suka mai da malaman a jihunsu. Suke biyan su. Suka dawo da su gefen su, su suka koma ɗakunan su suna bacci suna yadda suka ga dama. In dai malaman ku sun fito sun gaya muku za ku ji. In fastocin su sun gaya muku za ku ji. Da wayannan mutane biyu suna fito.
To, kun ji bayanin wannan yarinya? Alhamdulillah, yarinya ce na tabbata yadda dai hoton ya nuna, da yake mu muna gane Najeriya a tsarin ta, mun ga Bazazzage daga sa hula da rigarsa muke gane shi ko a ina a duniya. Mun ga ɗan Jigawa a cikin sa riga da hula muke gane shi. To haka kuma muna gane mutum da siffarsa daga kowace jiha yake a arewacin ƙasar nan. Wannan dai in ba a Kogi ba, daga Ilori wannan ɓangaren take. Ko da tana zaune a ɓangaren mu, amma dai asalinta wannan wuraren ne guda biyu. To ita ce take wannan magana. Mun ji kunya. To in fara mata da wannan gyara. Ita idan a Ilori aka yi wannan, ko kuma a Ibadan aka yi wannan, to shi ne yake abin kunya, saboda a nan ɗin akwai masu kunya kuma sun san kunya, sun san abin kunya.
Mu wannan da take gani, mu a namu tsari na Hausawa da Fulani, rashin kunya da rashin mutunci shine kunya, shine mutunci. Kunya da mutunci a wurinmu shine rashin kunya, shine rashin mutunci. Yanzu bayanan nan da na yi jiya, gashi ai ya tabbata. Bayanai ne na yi kuma duk wanda na yi har da ashariya nake yi. Kuma duk wanda na ambaci sunansa na faɗa abin da yake yi, sai na haɗa da uwarsa na yi mata ashar in bai kai ni kotu ba. To amma ba a kalma ɗaya da za ka faɗa a ce mutum sanata ne yanzu ko sarki mai ci, ka kuma ce don uwarsa in bai kai ga kotu ba ya ci uwarsa in baka taki wani abu ba. Saboda abin da zai fitan an je kotun zai gwammace ba a halicci uwar ba, ba a halicce shi ba, ba a halicci ubansa ba. Shi ya sani. Da yawa mun yi magana sun yi shiru, sun san abin da zai biyo baya a gaba. To amma sai gashi an ɓoye, ai bai kamata a batar da wannan ba oga. Me yasa? Saboda kunya da daidai ba shi ne daidai ba. Rashin kunya da rashin daidai shi ne daidai. Shi yake jikin ruhinsu, shi ya sa na faɗa abin da yake daidai suke ganin ba daidai ba ne. Duka haka muke. Yanzun haka da zan sake yin wani maganganun, duk abin da na faɗa za ka bi wanda duk yake ƙasar Hausa ya san haka ne. Musamman ma a ce sarki wane na ce, gwamna wane na ce, za a ce yana zagin manya. Ai ta faru a Kano, na taɓa yi ai ko cewa kai rediyo ma aka shiga ana zagina, wai ina zagin Ganduje, babban mutum ne Ganduje. Amma me ya yi? Abin da ya yi nan Allah ba zai taɓa gafarta masa ba. Na biyu kuma tsirara ya fito yana faɗa ya tsare wani malami sai ya kashe shi. Malamin kuma ya yi bayani yana ba wani mutum amsa a gidan gwamnatin ta Ganduje cewa kai ka sani shekara 2 aka yi ana shirya ya za a kashe ni, malamin yake faɗa. Ana shirya kashe ni, sannan suka kai shi wurin da nufinsu ba zai wata ɗaya ba za su kashe shi. Yana da ransa suka fara rabon makarantunsa. Wa ya gina makarantun? Shi da almajiransa, kuɗinsu na halali, ba wanda ya sa musu sisi na taimako daga siyan filin zuwa gina zuwa makarantu. Amma matsayin har ya kai rashin kunyar da rashin mutuncin da ƙonewar zuciyar da lalacewa da cewa mun kai matuƙa wai mutum ya gina masallaci da kuɗinsa da kuɗin almajiransa, wani mutum ya kasafta masallacin ya ba wani saboda shi yana gwamna. Lamarin ya kai ga wannan, shi kuma an gama da shi daman kashe shi za a yi. La ilaha illallah. An kai ga wannan. Na fito na ce da wannan mutum, dan uwarka dan ubanka, ba gwamnan Kano ba, dan ubanka ka fito mai ba ka isa ba. Kai da ake kokwanton kana da uban ma, ya tankan ya tanka ya ji. Ya yi kama da wani wane, saboda haka da gani babansa ne, ku zo ku ji bayani. To wai wannan magana na faɗi wani alhaji, na ce ɗan iska ne da hannunsa a cikin tsare wannan malamin. Na faɗi wani sarki ɗan iska ne maƙiyin annabi da shi a cikin wannan maganar. Aka shiga rediyo aka je aka samu malama gaya masa ina zagin manya. Waye babba wanda ya wannan aikin ya kai shi kurkuku zai kashe shi. Ɗigo idan da Allah zai buɗewa Ganduje aljanna ya ganta, iso Malam Abdul Jabbar na sakan ɗaya ba zai so shi ba har abada. I tausaya wa mai son Malam Abdul Jabbar ba zai ba har abada. Halitta ce har abada. Amma wai shi ne ake hakurkurtarwa. Wannan Ibrahim Abdullahi Waro ɗan iska ne gwamna, mu ba ruwan mu ranka ya daɗe, ka san me yasa? Saboda shi mai girma ne, mai daraja, mai ƙaunar Malam Abdul Jabbar ne, zai jin kansa, ni ɗan iska ne da nake zage shi. Nake ce muku me? Matsalar gaskiya daɗewa bata zo ba, yau bata zo ba.
Aka rubuto an kashe shi, an masa hukuncin kisa. Ba mamaki a wannan darajar Ibrahim Abdullahi Warure ya faɗi gaskiya. To shi nake ce muku daidai ba daidai ba, rashin daidai shine daidai. Irin waɗannan misalan da yawa zan ba ku inda a ƙasar Hausa. To ita wannan yarinya ba ta sani ba ne. Mu koma kan maganar mu, kar wani abu ma ya sake ɗauka na ne zafi. Mu sa mu koma kan ita ruwan magana. To abin da ya wuce ya riga ya wuce. Na sani ni da kaina a jiya tafasar da na yi cikin tafasawar Ubangiji ya tafasa zuciyata, ni da kaina ina mamakin irin abubuwan da Allah ya kwaranyo min na tuna su. Yawansu ya isa a jiya. To yau ba zai yiwu na yi ba kamar sa. Jiya ba yau ba ce, yau kuma ba jiya ba ce. To amma bari in ɗau abubuwa guda biyu in faɗa. Da baki ɗayan maganar nan kamar yadda nake faɗa, ita yarinyar nan tana yin magana ne a gai a fahimtarta, ko da yake zan iya cewa tana magana a lokaci ɗaya kuma tana warwarewa saboda tana magana a matsayinta. Me yasa ya zama tufka da warwara? Ke da kanki kin ce daman an ce mun dabbobi ne, kuma gashi ya tabbata. To ai magana ta ƙare. Yadda aka fassara mun nan wallahi billahi haka muke, sai dai abin da ya wuce haka. To ya kuma a daidai lokacin kike tunanin za mu yi abin da ɗan adam zai yi? Ke da kanki kin faɗa. Daman duniya sunan da take faɗa mana kenan. Babu wani mutum wanda ke raɓa da Bahaushe ko yake zaune da shi a ƙasa ɗaya ko a yanki ɗaya. In na ce a yanki ɗaya kamar Arewa. Duk wanda ka je wurinsa yana da sunan da zai gaya mana. Sunan akwai wanda yake kiran mu Afuno, shi ne Kanuri. Je ka ka ji meye fassarar Afuno. Wallahi ya mutunta mu. In an fassara maka fassarar Afuno, wallahi an mutunta Bahaushe ma da aka bar shi a iya nan. Wani Kenci yake kiran mu. Je ka Rumba Nufe Kenci yake kiran mu. Tafi wurin mutanen Idoma. Munci suke kiran mu, ma'anar munci na wannan lokaci mummunar magana ce. Ba wanda yake ɗauka mu 'yan adam ne. To, mu dawo kan maganar. Jama'a, shin rayuwar Bahaushe, duk maganar nan da ake yi, magana ake akan abu biyu: albarka ko rashin albarka. Ita kuma albarka, ko mara albarka ya san albarka, ko mai albarka ya san rashin albarka. Lamarin a fili yake. Albarka ba ta taɓa ɓuya ba. Ka dubi mutum yadda yake rayuwarsa, in Allah ya sa mar hannu ya ma albarka ba sai an gaya maka ba. In ka dubi rayuwar mutum cewa shaiɗan ya sa masa hannu ba sai an faɗa maka ba. To abubuwan biyu ne, wanda Allah ya sa wa rayuwarsa hannu yake yi da shi sunansa albarka. Wanda kai da gani ka san shafar shaiɗan ne shine rashin albarka. Wannan abun a fili yake. To bambanci tsakanin mu da take faɗa, shugabanninku sun mai da ku dabbobi, to su waye da shugabannin? Ai mu ne. Shugabannin sun fita daga cikin akuyoyi ne. Mu akuyoyin masu magana daga cikinmu suka fita, kuma a cikinmu ne ake samun shugabannin, mu ne dabbobi. Yarinya. Waɗannan da suke cikin ƙabilunku kike ganin masu hankali suke yin abu na mutane, daga cikinku suka fita. Duk wanda aka fitar cikin wannan ƙabilar taku fiye da kashi 80 haka zai, sai dai kuskure. Haka mu duk wanda ka fitar 80 haka za su yi, sai dai in a samu kuskure ya yi daidai. Haka tarihin mu yake tin, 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 tin. To mu ɗauko magana albarka ɗin 'yan uwa. Duk wanda yake ba wanda bai san albarka ba, ba kuma wanda bai san rashin albarka ba, don a fili suke. To shi ne nake son ba ku misalai guda biyu sai ku fitar da albarka da rashin albarka.
Tsakanin waɗannan mutanen da nake gaya muku. In dai mutum ya sa a zuciyarsa sarakunan da ake kira Fulani da kira sarakunan da ake kira Hausawa su ne da 'yan siyasar da ake kira Fulani da 'yan siyasar Hausawa. In dai kana zira ido akwai ranar da za ka ga alhairi da za su yi izo gare ka. To insha Allah ka zira ido ranar da raƙumi zai shiga ƙofar basilla. To gashi ya faru. Allah ya kawo kun gani akan waɗannan yara. Zan zo ne bayani ku gane. Bari in fara gaya muku albarka da rashinta. Misali nake so in ba ku kawai a aikace don ku gane albarka da rashin albarka practically. Gwamnan jihar Abia, Okezie Ikpeazu, Okezie Ikpeazu shi ne akwai lokacin da wani ɗan takarar gwamna abokinsa a jihar Plateau ana ce da shi Amos Gizo. Duk ɗan Plateau ya san Amos Gizo don ya yi takarar gwamna, ba zan iya tuna jam'iyyar ba. Ni dai an haɗa ni da shi ne akan profession ɗina, ya zo kamfaninmu. Yana da gida, ji labarin cewa muna iya maida bayan garin ɗan adam ko na dabba muna iya samo lantarki a ciki. Ya zo a ce a yi masa gidan, sai kai ni wata unguwa wai ta Rikos. Yana da wani gida a wata unguwa wai ta Rikos. Muka je muka auna banɗakin si wato me ake ce masa sewage ɗin masan irin na wajen nan. Muka ga abin da yake ciki quantity ɗin ba zai iya samar da ko yaya ma karanta ba zai motsa ba saboda gidan ma sai lokaci lokaci ake zuwa ba mutane a ciki. Sai ya kai mu wata unguwa wai Rafil ne ko Raifil ko waye Raifil, inda gidansa na iyali yake. To a gurguje dai jama'a muka yi masa wannan lantarki. To dalilinsa shi ne yana da aboki mai ba da shawara ana ce da shi John Obi. Yana ba wa wannan gwamna na jihar Abia shawara, mai ba shi shawara ne gwamna Okezie. Sai shi kuma abokin shi John shi ne mai ba wa shawara kan harkokin environment. Yana ba gwamna Okezie shawara. Shi kuma abokin Amos Gizo ne, ya zo ma gidan ya tarar da lantarkin da aka yi masa. To a gurguje dai dalilin wannan zance ya kai za mu je mu yi wannan aiki a gidan gwamnatin jihar Abia, za mu yi musu wannan lantarki. A ranar da muka je, ina so ku gane albarka da rashinta ne, ku yi wa kanku hukunci. A ranar da muka je akwai baƙi wajen guda 20 dukkaninsu daga Koriya ta Kudu, South Korea kenan ko? Injiniyoyi ne su kuma abin da ya kawo su daban, an ɗauko su tun daga ƙasar Koriya. Sai ya dace ranar su an ba su 11, daga 11 za su ga gwamna. Mu kuma ƙarfe 1, ko in ce ni kuma ƙarfe 1 za su ga gwamna awa 2 in sun fito ni kuma zan ga gwamna. Ina dai cikin list na wannan rana. Don haka ba mu zo wannan gida ba sai 12 da wani abu. Da nufin cewa rabin awa kafin su gama in jira a ofishinsu suna gamawa a kira mu shiga. To sai ya zo ya samu mutanen Koriya nan da ma jama'a daban-daban har da masu sarautar gargajiya duka suna jira, wanda ma aka ce za a gan shi 8 ba a gan shi ba. Sai ya shiga ya ga gwamna. Sai ya samu abin nan ɗin daman motoci dankare. To ya shiga da ya samu gwamna, gwamna ya kama shi da zagi. Cewa shi dabba ne, sha sha sha, ya dinga zaginsa. To me ya kawo wannan magana? Dan ya gaya masa ga baƙi, ya dinga danna ma ashar. Me dalilin zagin? Suna mitin ne da sarakunansu da sanatocinsu da suke Abuja, duk an kira su.
Rep members duk an kira su. Duk wani wanda ya mallaki kuɗi, abin da ake ce ma inda ya kai 100,000, miliyan 500, yana wannan wurin ne, ɗan Abia ne. Yana cikin gidan gwamnati a wannan rana. Ko daga Legas ne an taso shi ya zo. Wanda yake Enugu ya zo, wanda yake Onitsha ya zo, sun cika. Me ake yi? Gwamna ya kira su. An kama yaransu ne guda tara. Sun shigo da wani kayayyakin da gwamnatin tarayya ta haramta shigowa da su. Kuma ba wai miyagun kaya ne kamar ƙwaya ko wani abu ba, a irin atamfofi da dai wasu yadika da aka haramta. To sun shigo da kayan mai yawan gaske. Kiran meeting ɗin nan shine shugabannin jihar Abia, ga 'ya'yanku a hannun custom. Tun daren ma aka tura shugaban comptroller na custom, aka tura wa SS, aka tura police commissioner. Gwamna ya tura musu kar su yadda yaran nan su fita daga jihar. Su dakata su jira su zuwa elders na jihar za su yi magana. Aka bar yaran. Shi ne da suka gama meeting ɗin. Wannan meeting ɗin da ake shi ne yake gaya Obi, shi advisor da ya kawo. Yana ce, yana project ɗin banza, 'yan koriyan wofi. Ana maganar ceton 'ya'yanmu. Ana yin wani maganar project. Ana maganar rayuka da makomar 'ya'yanmu. Ya banza da duk ma wani wanda yake jiransa. Abin da yake gabansa a haƙiƙani a lokacin nan, ceto dukiya da rayukan waɗannan yara. Wanda idan aka kai dukiyar nan za ta halaka, su kuma Allah kaɗai ya san shekarun da za su. Rigimar da suke yi kenan. Irin yadda ake yi mana a Kano. Ana sane da kayan tun daga Legas ko kuma tun daga airport, sai sun shiga kantin Kwari. A biyo a shiga store a ɗebo su a kunna musu wuta a gabanmu. Da yake mu namu abin da yarinyar can ta faɗa ne, banzaye dabbobi, da sarakunan da gwamnonin banzaye dabbobi, malaman da 'yan kasuwar manya-manyan banzaye dabbobi ake shiga a je store ɗin ma ɗebo a ƙona. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da aka karya a kantin Kwari. To irin wannan ne za a yi wa waɗannan yaran. Aka bi su store store ɗinsu aka kuma kama su. Shi ne suka tashi suka yi wannan taron. Gwamnan baya bacci, ba zama ba tashi, zai ceci dukiya da rayukan 'ya'yansu guda tara. Abin da ya faru kenan. Aka gama taro, kowane team aka tashi sarakuna uku uku da sanata da 'yan majalisar dattijai, 'yan majalisar jiha guda uku uku da sarakuna uku uku da kwamishinoni suka tafi wurin kwamishinan 'yan sanda. Comptroller na police, I mean na custom, shi ma haka, sanata ɗaya, 'yan majalisa guda uku, kwamishinoni uku, sarakuna, haka aka je musu, haka kuma DSS. Aka zauna aka yi magana, aka saki yaran, aka saki kayansu. Abin da za a iya su waɗannan manyan suka haɗa aka ba su custom da abin da aka gama magana. Wannan ya yi kama da aikin albarka, gwamna da sarakuna da kwamishinoni da kowa da 'yan kasuwa su bar abin da suke yi saboda ceton dukiya da rayukan 'ya'yansu. Aiki ne da ya yi kama da albarka ko aiki ne da ya yi kama da rashin albarka? To so nake sai kuma muga akasi a namu ɓangaren. Na san abin da zan faɗa. Ƙarshen ta yau ɗaruruwa ma za su fara jinsa, saboda babu wanda ya dame mu. Yau kuma wasu ɗaruruwa za su tuna, eh, an yi haka ƙoƙari. Amma daga wannan lokacin sun share sun manta, kamar yadda wannan yarinyar suke faɗa. Daman an san fushin ku kwana ɗaya ne, kwana biyu. Kowa ya san ku, ma'ana ba ku da zuciya. To zan tuna mana abin da ya faru. Wata rana ta 16 ga watan 11, shekara ta 2006 daidai. Me ya faru a wannan ranar? Shi ne taron gaggawa da gwamnonin Arewa baki ɗaya suka kira Na sarakuna da gwamnonin Arewa, taron gaggawa aka kira a Kaduna gidan Hassan Usman. Taron gaggawa. A cikin wannan satin da aka kira taron, duniya duka ta yi zaton a kan abin da zan gaya muku aka kira wannan taron. Kuma duk wanda yake duniya aka ce gwamnonin Arewa a daidai wannan rana ta 6 ga watan 11 shekara ta 2006, duk wanda aka kira taro abin da zai zo ransa ko a ina yake a duniya sai ya ɗauka akan wannan abin aka kira taron. Me yake faruwa a wannan lokaci? Kwana kamar 10 zuwa 12 aka yi, mutanen Yelwan Shendam, Hausawa Musulmi da suke Yelwan Shendam, an kewaye su, ana kashe su, ana ƙona gonakinsu, ana ƙona gidajensu zamanin Obasanjo. Aka kuma sa mapol na so da 'yan sanda duk hanyar da take kai ɗan adam zuwa Yelwan Shendam aka zube mapol, ba shiga, ba wanda aka ba, ba wanda ya isa ya shiga. Idan ma za a kai musu abinci ko wani ɗauki, ana sani aka danƙare 'yan sanda na mapol, ba wanda ya isa ya shiga duk hanyoyin da za su je Yelwan Shendam. Can ɓangaren ciki kuma an rabu da 'ya'yan Birom da bindigogi suna shiga su ne musu ɗauki ba daɗi, su ne musu ɗauki ɗaiɗai, suna kashe su. Haka ya faru, akwai ƙage a cikin maganar nan. Haka aka yi wa Yelwan Shendam sama da kwana 12. Wanda yake da arziki shine cikin dare zai ɗebe ya shiga daji. Su ne suka je suka kafa wannan gari, ko mafi yawansu suka kafa wannan gari na Rabi a cikin jihar Bauchi, kan bodar jihar Bauchi kusa da Tilden Tudu. Suka gudu, waɗanda suka yi arziki kenan, waɗanda aka kashe Allah kaɗai ya sani. Kisan gilla ne, ƙare dangi ne, shiryayye. Lokacin gwamna Dariye da shi shugaban ƙasa Obasanjo, ana cirin ajandar tazarce ɗin nan ko da tsiya ko da tsiya tsiya. Kisan gilla aka dinga mutanen Yelwan Shendam. Ƙasar nan kaf da sunan wani sarki ba wanda ya yi magana. Ƙasar nan kaf da sunan wani gwamna babu wanda ya ce uffam. Ƙasar nan kaf da sunan wannan ɗan siyasa ne ko sanata daga arewa ba wanda ya ce uffam. Malami ɗaya, Shehu Ɗahiru Bauchi, shi kaɗai ne ya yi magana, ya tura, ya kira 'yan jarida ya ce ga saƙo zuwa Obasanjo, wallahi ya ba shi awa 48 ko a janye, amin a tura sojoji su ceci rayukan mutanen Yelwan Shendam, su kori masu kashe su, ko kuma wallahi shi zai jagora za su je su ceci 'yan uwansu. Shi kaɗai ne ya yi wannan. Duk arewa. Wallahi awa 48 in ba a tura an kai musu ɗauki ba, ni zan ja nawa tawagar za mu je mu ceci 'yan uwanmu. A tsakiyar wannan kisan, idan aka ce gwamnonin arewa kwana 14 an kewaye jama'a ana yi musu wuta, da an kira taron na gaggawa, duk wanda yake duniya abin da zai zo ransa shi ne akan wannan halin da mutanen Yelwan Shendam suke ciki, su ne za a ceta. Ba wani, in dai mutum ba akuya ba ne. Gwamnonin arewa a suka kira taro daidai tsakiyar wannan, an san cewa akan wannan halin ne a kawo ƙarshensa nan take. Sun kira taro, dole ne gwamnati a kawo ƙarshen wannan kisa nan take. Amma me faru? Shikenan aka gama taro, 'yan jarida sun cika gidan Hassan Usman. Babu wani wanda a zuciyarsa bai ɗauka akan wannan hali da ake ciki, musulmi na Yelwan Shendam suke ciki, ba wanda bai kawo haka a cikin zuciyarsa ba cikin 'yan jaridan. Amma wani irin nau'in mataki gwamnonin za su ɗauka shi kawai ake so a ci. Shikenan sai aka naɗa wani daga cikin gwamnonin, wai shi sunansa Wane ne Ɗanjuma Goje? Wai shi ne gwamnan jihar Gombe. Ya zo ya yi wa 'yan jarida bayanin sakamakon bayan taro. Ya fito, 'yan jarida suka taso yiwu, ranka ya daɗe, suna sauraro. Kowa abin da yake zira ido yake sa kunne ya ji ga matakin da gwamnoni suka ɗauka akan kisan gillar Yelwan Shendam. Kawai nau'in matakin ake so a ji, amma a zuciya ba ta ɗaukan za a iya ɗan adam da sunan shugaba zai iya yin wani abu a daidai wannan lokacin ba wannan maganar ba. To me ya faru? Ɗanjuma Goje. Yawa cikin with confidence da 'yan boko suke faɗa. Ranka ya daɗe, bai san me aka yi taron nan. Ya ce muna da jin ƙishin ƙishin ne wannan zaɓe mai zuwa na shekara ta 2007, don a shekara ta 2006 aka yi taron. Wannan shekara mai zuwa ta zaɓe yana tahowa, domin fara jin ƙishin ƙishin mutanen kudu suna yi wani aiki a ƙarƙashin ƙasa cewa mulki a nan zai ci gaba, a kudu zai ci gaba, ba za a ba 'yan arewa, bayan kuma wannan juyin namu ne shine ana nema a shirya cewa za a yi mana manaƙisa, shi sa muka kira taro. Ba wanda ya isa, wallahi dole a dawo da mulki arewa. Na yi muku bayani ran da nake bayanin buɗe masallaci godiya, na faɗi wani ɗan jarida Michael Ajakaye. Dalilin abotanmu shine wannan taron da na ga hotonsa a talabijin yana kuka. Kuka ya fashe da shi da Ɗanjuma Goje ya faɗi wannan maganar. Shi Ajakaye ɗin ɗan Ogoja ne asalinsa, ɗan jihar Cross River ne. Yana wakiltar wata jarida ana ce mata The Nation a wannan lokaci. Wallahi al'azima fashewa ya yi da kuka. Kukan me? Yana ta'ajibi, waɗannan mutanen 'yan adam ne. An kewaye mutanenku ana yi musu kisan gilla. Ku kira sarakuna da gwamnoni. Kuna maganar zaɓen shugaban ƙasa. 'Yan uwanku, al'ummarku an yi musu kisan gilla. Waɗannan mutanen 'yan adam ne. Ya fashe da kuka ya fita daga taron. Wannan na gani a jarida na ne, na talabijin na gani. Na neme shi muka saba muka zama aminai. Sauran 'yan jaridan bayan arewa ko a jikinsu. Gwamnan da ya magana ya gama aka buɗe masa ƙofa ya shiga. Suna neman a ba su shugaban ƙasa. Waɗancan mutanen da ake kashewa fa su ya shafa. To wannan nake so ku gane albarka da rashin albarka. Gwamna Okezie, mutum tara kawai aka je aka fasawa sto za ana aka ɗeba kayan su kuma aka kama su. Sun ɗauko mutane tun daga Koriya za su yi meeting na project da sauran jama'a. Idan na shirya ce bai da lokacinsu. Ya tura wa duk wanda yake waje, sanatoci suka zo, rep members da suke Abuja duk suka dawo, duk wani mai kuɗi ɗan Abia aka tura masa ya zo, sarakuna duk suka zo su ceci waɗannan da dukiyarsu. Sai ka kwatanta da waɗannan waɗanda gashi can ana kisa kwana 14 sun kira taro, abin da suke tattaunawa shine shugabancin ƙasa, ya za su samu shugaban ƙasa. Ai na faɗa, albarka a fili take, rashin ta a fili yake. To ga misali ka gani. Shi kenan? A'a. Sun sake kiran wani taron su gwamnonin na gaggawa ranar 8 na ga watan, ga watan Maci ne, watan uku, shekara ta dubu biyu shi kuma da sha biyu. 8 ga watan uku shekara ta 2012 aka kira irin wannan taron na gaggawa a Kaduna na gwamnonin Arewa, taro na gaggawa. Shi kuma akan me? A tsaki a wannan lokaci, a washe garin wannan abin kwa a cikin wannan satin, Boko Haram ta mamaye jihar Yobe. Aka je wata makaranta a Buni Yadi. Bayanin nan da na yi a can baya, 'yan Boko Haram suka shiga Gujiba suka yi kisan gilla suka ƙona gidaje. Buni Yadin tana cikin wannan ƙaramar hukumar, makaranta ce ta yara Ta kwana suka je suka kewaye ta. A buga ɗaki, a buɗe. Yaran suna fitowa, duk wanda ya fito ɗaya bayan ɗaya a danne shi a yanka shi. Na biyu ya zo a danne shi a yanka shi. Na uku ya zo a danne shi a yanka shi. Me laifinsa? Saboda yana karatun boko. Gajiya fa suka yi da yankan. Gari zai waye. Ba wai suna tsoron wayewar garin ba, don sai da garin ya waye suna operation ɗin. A daren aka je aka kawo musu inji na cire reshen bishiya. Irin wannan inji mai zarto da yake yanke bishiya aka je aka kawo musu. Saboda sun gaji da yankan. Shi aka zo musu da shi, za a sa kan yaro kawai a datse. Na biyu ya zo a sa ya datse. Na uku ya zo a datse, haka suka dinga yi. A wannan satin aka yi. Buni Yadi haka aka dinga wa yara. Aka tafi Mamudo haka a cikin jihar Yobe duka aka yi wannan kisan gilla. A wannan sati abubuwan da aka yi ga su nan ba za su irgu ba. Kisa ta ko'ina. Haka aka yi. To me ya faru? Sai aka kira wannan taron. A wannan ana jibi za a yi wannan taron. Aka kashe Professor Mustapha Ahmad Mustapha Faki, wani farfesan aikin gona na Jami'ar Ahmadu Bello. Ina ma dai ku tambaya menene matsayin wannan farfesan wurin taimakon manoman Arewa da fasahohi inda Allah suka dogara da Allah suka dogara da shi, wanda isai da ransa, isai da lokacinsa wurin manoman Arewa. Ya fito daga Rano, daga garin Kibiya. Sun zo Ƙarfi da mota, sun yi U-turn za su tafi Zaria. 'Yan sanda suka biyo su, suka tare motar. Mustapha Faki ya fito, yana fitowa wani ɗan sanda ya sa bindiga ya bindige shi. Wai suna zargin ɗan Boko Haram ne. An tattauna da shi, an tambaye shi, a'a. Kawai ɗan sanda ya sa bindiga ya bindige shi, ɗan Boko Haram ne. Farfesa Mustapha Faki. Wani ɗan fashi da makami da ya sayi aikin ɗan sanda ya zo ya harbe shi. Wai ɗan Boko Haram. Shi kenan kuma ta zo. A wannan satin aka yi wannan. A wannan satin aka yi mana abin da aka yi mana a Kanan nan. Bama-bamai guda 13 ne suka tashi a ranar. Guda biyu a ofishin kastam, ɗaya ya tashi ofishin 'yan sanda a wannan. Duka dai ana cikin wannan tsakiyar abu. A wannan satin aka kawo bayanin an samu gawawwakin tsofaffi da yara a daji daga Mubi zuwa Yola. Boko Haram sun zo sun karɓe gaba ɗayan Mubi, sun ce headquarters ce, masu fita ce ta ransu. Mace aka samu, an samu mata uku wanda suka haihu suka jefar da yaran suka tafi. Yaran su an tattake su sun mutu. Tsofaffi an samo gawawwaki abin da aka lissafi sama da 40 da wani abu wanda ba za su iya tafiya ba, maza da mata, yara ƙanana da suka mutu, gawawwaki na ɗoyi a cikin daji. A cikin wannan halin aka kira wannan taron. Gwamnonin Arewa ranar 8 ga watan 3 shekara ta 2012. Saboda haka babu wanda shi ma wannan lokaci, sai dai da yake an yi wancan an san ga irinsu in sun kira taron gaggawa ba wanda daman yake zaton ma dama akan al'umma za su yi magana. To shi ma kuwa wannan abin da ya faru kenan. Da aka gama taron sai aka naɗa shi kuma wannan karan wani shi Mu'azu Babangida, shi ne gwamnan jihar Neja, shi zai wa jama'a 'yan jaridu bayani. Ya fito, ranka ya daɗe, a kan meye wannan taro? Ya ce kuɗaɗen da ake bamu na allocation ne muka ga ya kaɗan, muka yi taro don mu gaya wa shugaban ƙasa ba mu yadda ba, dole a ƙara mana kuɗi. Waɗancan rayuka da ake kashewa wannan kuma su ya shafa. Garuruwa da aka tasa su ya shafa. Kaza su ya shafa. Yara da aka daddatse musu kai su ya shafa. Ba suna gwamna don wannan ba ne, suna gwamna don, you know, shi kenan sai ka fassara. To sai ku kwatanta da Okezie. To me ɗin nake ƙoƙarin gaya muku?
Yanzu ashe akwai wani wanda yake ƙasar nan mai hankali da yake da damuwa cewa zai ji wata kalma daga wani gwamna ko wani sarki ko wani malami akan waɗannan yaran, wanda tun da ranar Juma'a da rediyo da talabijin da jarida da social media sai ka ga lauyawa ne Bayarabe ya tara 'yan jaridu yana kumfar baki yana tashin hankali. An ci mutuncin yara, an taka su, dole a sake su. Kaga wancan mace ce lauya ta tara 'yan jarida Bayarabiya tana zagin gwamnatin tarayya, ta masa mutunci mara imani. Bello Turji yana daji, shi shekara kaza an kasa kama shi. Wane ɗan fashi yana daji, shi an kasa kama shi. An ɗauko ƙananan yara 'yan shekara 15 ana cewa za su yi juyin mulki, aka kawo su suna kumfan baki. Kaga wancan inyamuri ya tara yana su ji kwana ukun nan gaba ɗaya kudancin ƙasar nan ya ruɗe magana kan yaran nan. Mutum ɗaya ɗaya daga arewa babu ɗaya wanda ya magana, wanda aka kamo jama'ar yaran a jiharsu shi ne Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi kuma ya ce cikin wasa da dariya da barkwanci, Tinubu ka tsaya ka yi wa mutanen ƙasa aiki maimakon kama ƙananan yara. Shi kenan ya zama kansa. To mu dawo kan maganar su Kwankwason su Abba. A Kano aka kama yaran nan, 'yan uwa. Mu fara daga ranar da aka yi zanga-zanga. Ranar da aka yi zanga-zanga, waɗanda suka shirya zanga-zanga a cewar gwamnati sun je ƙofar gidan gwamna. Gwamna ya fito, sun miƙa masa takardar ƙorafi. Ana cikin wannan taron, jaridun ƙasar nan da yawa sun ɗauka. A gidan da ake cewa gidan sarautar Nasarawa, an ga mutane na fitowa da makamai da ranar Allah ana ganin su. Sojojin nan da aka girke duk suna kallon su. 'Yan sandan nan da aka girke a ƙofar duk suna kallon su. Suka fito. Wa yake shugabantar su a fili? Jaridu suka ɗauka. Wani wai shi Baffa Babba Ɗan Agundi. Me suka yi? Gidajen gwamnati da wanda ma'aikatu masu zaman kansu da kotu suka shiga suka dinga bankawa wuta, suna ɗiban ganima. A cikin kotu suka fasa suka ɗau takardun da suke so, abin da ke gwada akwai ɗan cikin kotun don shi ya san inda takardun suke. Dole akwai ɗan cikin kotu. Aka fasa kotu, aka ƙona abin ƙona, aka ɗebi takardu, aka ƙona gine-gine. Ina Baffa Babba Ɗan Agundi yau? Yana gidansu a kwance, ana zuwa ana gaishe shi ƙila bakin ƙofa da masu gadi. Waɗannan yaran a ciki akwai waɗanda in na zo bayani za ku ji aikensa ma aka yi ya je ya yi siyayya, ɗan shekara 14 ya ga abin kallo ya sa 'yan sanda suka haɗa da shi. Me yasa? Zai yi wa Bola Ahmed Tinubu bore, zai juyin mulki. Ɗan shekara 14 suka sa shi a mota suka tafi da shi, aka ɗauke shi aka shi. 'Yan sandan Najeriya. Bello Turji yana daji. Yaro ɗan shekara 14 an ɗauke shi zai yi juyin mulki. An tafi da shi Abuja. Bello Turji yana daji. 'Yan IPOB suna daji suna fili. Yara 'yan shekara 14 su za su yi Tinubu juyin mulki. Aikin 'yan sanda ƙwararru masu ƙaunar ƙasa, masu zuciya da ba za su yadda a kawo wasa ba. Yara 'yan shekara 14, Bello Turji yana daji shekara da shekaru. Yana abin da yake so, yana tashin garin da yake so, yana kashe wanda yake so, yana talauta wanda yake so, yana karɓar motocin sojoji da 'yan sanda wanda yake so. Shi yana zaune lafiya. 'Yan sandan Najeriya masu zuciya, masu iya aiki. Yaro ɗan shekara 13 shi ne ya yi laifi. A nan zuciya take, a nan tunzura take, a nan iya aiki yake. Su ne makiya ƙasa masu juyin mulki, aka tafi da su Abuja. Allah ya tsine muku albarka. Wannan shi ne aikin 'yan sanda. Allah ya tsine wa aikin 'yan sanda albarka. Ƙari ne, Allah ya riga ya tsine masu dama. Aka kai yaran nan.
Dawo baya. Daga wannan ranar a Kano aka ɗebi yaran nan, aka ɗebi wasu samarin. Zuwa yau akwai wanda ya taɓa jin gwamnan Kano ya yi magana akan wannan yaran? Akwai wanda ya taɓa jin wani a cikin gwamnatin jihar Kano ya yi magana akan wannan yaran? Abin da ake faɗa, ranar da aka kai waɗannan yaran kotu, shekarar amin kwanansa 93 a wurin 'yan sanda. 93. Aƙalla ƙila sai a sati suke samu su ci abinci. Me yasa? Za su yi wa Tinubu juyin mulki. Suna bore za su yi juyin mulki. Suna wurin 'yan sanda kwana 93. Kun taɓa ji gwamna ya yi wata magana? A'a. Me yake gaban gwamna? Zaɓen ƙananan hukumomi. Me yake gaban gwamna? Zaɓen firamare na 'yan takarar NNPP. Shi ne yake gaban gwamna. Waɗannan yara, wannan ƙarshen ta sai shekaran jiya da aka yi maganar ma. Kuma da aka yi maganar kun ji wani a cikin gwamnati ya magana? To ba wannan ni nake so na haska muku ba. Abu ɗaya ne tak nake son haska muku don Allah, don girman Allah. Ko babanku ɗaya da Abba Kabiru, ko Abba Kabiru babanka ne, ko kuma kai ka haifa Abba Kabiru. In yi maganan nan don Allah, don girman Muhammadu Rasulullahi. Idan a cikin yaran nan akwai ɗan mataimakin gwamna, idan a cikin yaran nan akwai ɗan matar mataimakin gwamna, idan a cikin yaran nan akwai ɗan ƙanwar gwamnan Kano, idan a cikin yaran nan akwai ɗan ƙanwar Rabi'u Musa Kwankwaso, idan a cikin yaran nan akwai ɗan ƙanin Musa Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso, don girman Muhammadu Rasulullahi, waɗannan za su bar yaran nan ya yi waɗannan kwanaki kwana 93 ba su motsa sun je sun wani ba? Don girman Muhammadu Rasulullahi zai yi? Idan zuciya ta adalci ta gaya ma ba zai yi ba, ko da abban ne ubanka ko ubanku ɗaya da shi, zuciyar ta gaya ma ba zai yiwu ba, to shi ne sai ka gane matsayinka. ‘Ya'yanku ne aka kama? To shi sai ka gane matsayinka. Shi da ‘ya'yansu ne ba zai yiwu ba, to ku kuma ‘ya'yanku ya yiwu, to amsa ta rage naka. Shugabancin kenan, masu ƙaunar talakawan kenan, waɗanda suke yi don talakawan kenan. Wannan dai a fili yake. Wai fa a Kano kenan. To yaya maganar ƙasa? Bari in ba ku labari biyu. Zamani ne yanzu na kimiyya da fasaha, wanda duk yake da waya ya rubuta BBC ko kuma yana da BBC ya ji labaran yau da suka yi da safe, yau ɗin nan, yau wace rana, yau Lahadi da safen nan. Ku kunna rediyo ku ji hirar da aka yi da wani wai shi Barau Jibrin, wai shi ɗan Kano ne, mataimakin shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, da wani wai shi Murtala Aliyu, shi kuma shi ne shugaban ACF, manyan Arewa, dattijan Arewa masu faɗa don Arewa. Ku je ku ji me suke faɗa. Bari in fara muku da Barau ɗin. Ba wai abin da suka faɗa zan faɗa muku ba, amma yadda suka yi maganar zan gaya muku. Kuma na ce ku je kuma ku ji da kunnenku. Ana tambayar wannan Barau Jibrin ɗin, yana yin magana, ai ba komai, muna nan, ai ba wata damuwa. Muna nan ma mun yi magana da shi ministan shari'a. Ai za a bi abin, tunda ka san abu ai yana kotu, to dole za ka bi hankali, akwai 'yan wasu ɗan shirye-shirye, ba wani damuwa dai, kawai ba da. Wato yanda yake maganan nan, kamar ka ce yaran nan zuwa aka yi aka roƙi iyayensu. Don Allah, don Annabi, shugaban ƙasar Najeriya yana zaɓen yara masu fasaha. Yana so za a zaɓe su a kai su manyan makarantu a duniya. Don Allah ku ba da yaranku. Za a je a tattauna da su wanda aka ga kowa bisa daidai fasaharsa, gwargwadon abin da shugaban ƙasa zai yi. Kuma an gama, wanda duk yayi nasara za a ba shi miliyan 10, waɗanda ba su yi nasara ba za a dawo da su gida da miliyan 3 3. Ci da sha da duk wani abu, kar ku damu. To shi kenan, mun yadda aka ɗauke su. Aka je Abuja aka ba su masauki lafiyayye.
Ana ciyar da su abinci lafiyayyu, suna jiran ganin shugaban ƙasa. Har kwana 93 shugaban ƙasa bai gansu ba. Su ba a ce su dawo wurin iyayensu ba. Amma dai da ci da sha da kulawa da wurin wanka suna nan suna kula, sun yi ɓulɓul, sun zama kamar zakuna. To amma abin ya yi tsawo. To kamar a wannan halin ne ake hira da Jibrin ɗin nan. Cewa shugaban ƙasa ya sa an kawo yaran nan. Duk da dai ana kula da su, suna ci, suna sha, suna wasu ma kila ba za su koma gidansu ba saboda ba sa cin abin da suke ci a gidansu kamar yadda suke ci yanzu Abuja. Amma ba abin ya yi tsawo, ranka ya daɗe. Ba za ku yi shugaban ƙasa magana ba? A yi sauri a yi abin nan. To kamar a irin wannan halin yake magana. Ai ba wani damuwa. Muna nan muna za a san yadda za a yi. Ai ma ya ce a kai masa fayil ɗin, so ba wani damuwa. Don Allah ka tambayi kanka. Ba mahaifiyar Barau Jibrin ba. Ɗauki cewa mahaifiya ta yi girma, ita tsohuwa ce, ba wanda zai kama ta in tana da rai. Don Allah, ƙanin wato uwar tasu tana da ɗan auta, na nufin ƙanin Barau ɗin ne yana cikin yaran nan. Don girman Muhammadu Rasulullahi, Barau Jibrin zai yi wannan abin da yi? Za a kwana 93 bai fita ba. Za a kwana 93 yana hannun 'yan sanda, ya fito yana hannun magana babu damuwa, za a san yadda za a yi, kar ku damu, za a yi, don Allah, don girman Muhammadu Rasulullahi zai yi. To me wannan nan yarinya take faɗa? Tana ce muku banzaye, dabbobi. Yanzu wannan Jibrin ɗin har yanzu mutum ne a wajen mu. Zai zo Kano har yanzu a bi shi, ɗan adam ne, mutum ne, shugaban jama'a ne. Yadda kuka ji yayin nan, haka wancan Murtala Aliyu ne, har gwanda ma Jibrin, shi Barau Jibrin. Shi Murtala Aliyu ma ɗorawa yaran laifi da iyayensu, ƙoƙari ma yake yi, yana ba iyaye shawara su daina barin yaransu, ai dama sai da muka faɗa kar a yi wannan zanga-zangar aka ƙi ji. Saboda haka shi yaran sun cancanci abin da aka yi musu. Amma fa su da kansu suke faɗa a yaran nan akwai wanda aikinsa aka yi. Kawai matsala ta yara, shi ya ga abin kallo ne, shi kuma ɗan sandan Najeriya ƙwararre mai iya aiki, ya ɗaya yaro ɗan 14 ya haɗa ya sa shi, zai yi wa Tinubu juyin mulki, ya sa shi a mota ya tafi. Murtala Aliyu yana faɗa, ai dama mun hana, ma'ana ba sa goyon bayan wannan zanga-zanga. Su a wurinsa an yi abin da aka yi ɗin nan daidai da aka kama waɗannan yaran, shugaban ACF ne, shugaban Arewa. Kuna kiran su ne shugaban Arewa? In mun yi magana muna zagin su, to sun ci kutumar ubansu, mun zage su. Waɗannan su ne shugaban durin uwarsu, mun zage su. Wanda duk ya raga mana ya ci uwata. Waɗannan su ne shugabanni. Waɗannan su ne shugabanni. Sun ci durin uwarsu, na maimaita. ‘Ya'yan banza, ‘ya'yan iska. Yarinya gashi tana faɗa, an mai da ku dabbobi. Yanzu wannan akwai ranar da zai iya fitowa ya tsaya a gaban jama'a, shi shugaban Arewa ne ya yi muku magana. In a kudu ne, kun san abin da zai biyo baya. To abin da muke faɗa muku kenan. Ya rage naku, mu namu mu yi bayani. Wannan bayanin da na yi, don Allah haka yake ko ba haka yake ba? Idan ‘ya'yansu ne ko ‘ya'yan matansu, ai su yanzu in ji Abba Kabiru, Musa Kwankwaso da ƙannansa, Abba Kabiru da ‘ya'yansa da ƙannansa, duk wanda yake kwamishina cikin gwamnatin da ƙannansa da ‘ya'yansa suna nan, suna makaranta, ana ɗaukar su a mota da safe a kai su, su dawo, wanda suke London suna can, wanda suke suna can, suna ci su sha su ci inda suke so nasu ‘ya'yan. Saboda haka ba abin da yake gabansu kamar zaɓen ƙaramar hukuma da primaries da kaza. Waɗancan yara babu abin da ya dame su kwana 93. Wannan shi ne Arewa. Waɗannan su ne shugabannin Arewa. To nake faɗa, kar ka ware wani mutum ka ce shi ne shugaba. Mu ne haka da take cewa banzaye dabbobi, in ji wannan yarinya. Mu ne haka. Lamarin nan ba fili yake ba ne. Mu ne haka. To ga misali. Misalan nan da yawa in za a saki harshe, To mu namu mu gaya muku, ya rage naku ku tashi a bacci, amma wanda ya mutu baya tashi. Mai gangar wa'azu haka ya faɗa. Ku san mamaci ba zai farku ba ko da ana buga masa gwauron tambura. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Bahaushe, abin da Mu'azu Haɗeja ya faɗa haka zai mutu, abin da Sa'adu Zungur haka ya faɗa haka zai mutu. Wannan ne dalilin da ya sa na faɗi muku. Na ce da ku, na faɗi wata kalma jiya, Ɗan Giwa Umar ya riga ni faɗatta, amma bai riga ni faɗatta ba. Na sha faɗar wannan, na farko dai a tarihi na, ban cika 18 a unguwar mu a zaune cikin Hausawa ba. Sai da na yi ƙunga, ƙunga, ƙunga na samar wa kaina gidan haya don wannan rayuwar ba zan iya ta ba. Tun ina ƙanƙani nake duban rayuwar. Anya, akwai Allah a cikin wannan rayuwar? Wanda Allah ke kusa da shi zai yi wannan rayuwar? Nakan dubi in ga mutum ya sa'an kakana a lokacin. Ana ban labarin aurensa takwas ko tara. Ya saka, ya sake aura, ya saka, ya sake aura. Duk wanda ya aura sai an yi tashin hankali ta tafi ko kuma dai wani dalili. Na sha ina zaune a cikin mata iyayenmu, waccan maƙociya ta zo, waccan ta zo, waccan su haɗu. Ka ji suna faɗin labarin mazajensu, suna zagin su, har labarin yadda suke jima'i da su. Su zage su, su ci mutuncinsu. Kuma da daddare su je su kwanta gida ɗaya, shi kuma ya tafi samo mata abincin da za ta ci. Shi kuma in ya fita, ina da abokin da yake zagin matarsa da shi. Kuma su zo su kwanta wuri ɗaya. Na nufin maƙiyan juna ne, kowa na zagin kowa kuma suna kwanciya a ɗaki ɗaya. Kuma da wannan ƙiyayyar da wannan halin suke haifar 'ya'yan. Na san wannan tun ina ƙarami. A ba shi kujera sai ya zauna, sai ya jira mun kammala. Allah a ringa rufe gate, dinga barin mu duk sanda za mu yi zama. Allah a daina barin mutane, a dinga dakatar da su a waje. Tunda ya riga ya shigo, ya je ya zauna a cikin waiting room ɗin nan, mun gama sai mu je mu same shi. To, kamar na manta me nake faɗa ne? Bari in shiga maganar da nake cewa, ban sani ba ko akan gaɓarta nake cewa, tsohon gwamnan mulkin soja na jihar Kaduna a lokacin yana meja, na ce masa Meja Ɗangiwa Umar, ya yi wata kalma. Ita kalmar 100% daidai ce. Ita kalmar dalilin da ya sa aka yi ta 100% daidai ce. Amma kamar kowane lokaci, shi abin da aka yi ya cancanta a masa, a bi shi da waɗancan kalmomi. Sai ya zamto kalmomin su ne laifi, wancan abin da aka yi daidai ne. Me ya faru? Zanga-zanga, zanga-zanga ce aka fito aka yi ta a jihar Kaduna. Sakamakon abin da aka yi tsakanin Zangon Kataf da garin Kafanchan na halaka musulmi, yi musu kisan gilla. Su Zamani Lekwot su suka yi wannan abu. Wani wai shi Zamani Kaza da wani ko Kawo a Jawo su ne dai suka yi waɗannan abubuwa waɗanda suka yi Zangon Kataf. Musulmi suka fito, suka dinga ƙona dukiyoyin Inyamurai. Me yasa? Saboda Kiristoci ne suka yi wancan abu. A doke na dokewa, a kashe na kashewa. Aka ƙona dukiyoyi babu adadi nawa na wanda ya zo daga kudancin Najeriya, wanda a cikinsu fiye da kashi 90 kila ma ba su san an yi abun ba, sai dai saboda dalili na yanayi su sani.
Amma za ka samu wanda bai ma san an yi abun ba. Amma saboda me? Kirista ne aka zo aka ƙona shi ko aka ƙona kantinsa, aka dakar wanda ya sha ya sha, wanda aka kashe aka kashe. Irin ɓarnar da aka yi ta wuce hankali. Nawa shi wanda ya abun tsakaninsa da tsakanin wurin da aka zo ana kashe mutane ana ƙona musu dukiyarsu da inda aka yi wa musulmi ya kai kilomita 200. Ɗangiwa a matsayinsa na gwamna ya zo ya duba abun. Ni ba faruwar da reaction ɗin nake so in kawo muku ba, a'a, halayenmu nake so in fitar muku. Ɗangiwa ya zo ya kalli abun nan. Ɗan adam ne ya aikata wannan kuma da sunan koyarwar addini. Ma'ana wannan abun da aka yi fa na ƙonawa da kashewar na ce na nufin Alƙur'ani ne ya zo da wannan koyarwa. Na nufin shekara 23 da ma'aiki ya yi yana koyarwa, wannan abin ya koyar. A to ai da sunan addini aka yi. Tunda da sunan addini aka yi, ana nufin da sunan koyarwa addini aka yi. Duk abin da aka yi shi da sunan koyarwa addini ana nufin ma'aikin Allah ne ya koyar. Me yasa? Saboda babu wani abin da za ka yi a musulunci face wannan harshe mai tsarki shi ya koyar da shi. Saboda haka wannan abin da ake hotonta koyarwar Manzon Allah yake, ma'ana hoton koyarwar Manzon Allah shine a yi wannan ƙone-ƙonen, a yi wannan kashe-kashen, duk sanda irin wannan ya faru haka Manzon Allah ya koyar. Ana ba da hoton haka Manzon Allah ya koyar kenan. Inda da sunan addini aka yi. Shi ne Ɗangiwa ya zo ya kalli abin nan ya yi nadama. Ya ce wallahi ya yi na ina nadama wai waɗannan su ne ‘yan uwansa na yare. Waɗannan su ne musulmi. In dai wannan ne musulunci, na yi nadama kasancewa, in dai wannan ne musulunci to na yi nadama kasancewa ta musulmi. Ga magana ce ta hankali. In dai wannan aikin shi ake kira musulunci to ni na yi nadama kasancewa ta musulmi. Kuma wai waɗannan ‘yan uwana ne. Na yi nadamar wai waɗannan ‘yan uwana ne na yare. Na yi nadama. To zancen da na faɗa jiya kenan. Cewa ba za a saka ba saboda zan yi baƙin jini. Su a zatonsu duk abubuwan nan da nake ina yi don a so ni ne, ina yi ne don kaza, ina yi don kaza. Ba ina yi ne don sauke nauyin abin da Allah ya ɗora min ba. Idan akwai wani gari da ya wuce lahira, a ce lahira kashi 100 ko kashi 1000 ce, bayan lahirar da aka yi mana alkawari in ka je ta ko wata lahirar za ka wuce. Bayan ta bayan shekaru za ka wuce wata, bayan ta akwai wata, bayan ta dubu. To da zagi da cin mutunci da ƙage da munana fassara yana kai mutum, da ni yanzu na wuce lahira ta 1000 ana neman a yi min tawa ta kaina. Da wannan wani abu ne. Kawai zage-zagen kwanaki daga shekara ɗaya zuwa yau, kai daga azumi zuwa yau kawai. Injiniyan ma ba injiniya ba, American ma bai je ba, waye waye ba abin da ban ji ba. To, mu koma kan maganarmu. Mu koma kan maganarmu. Ɗangiwa Umar ya ce ya yi nadama. To abin da zai baka sha'awa shine Bahaushe. Kun ga waɗancan kashe-kashen da suka yi da ƙone-ƙonen da suka yi, dukkaninmu mun san Allah bai ce ba. Dukkaninmu mun san annabin Allah bai ce ba. Dukkaninmu mun san ba annabin da ya koyar da wannan. Dukkaninmu mun san babu wannan wato tsarin hankali da ya koyar da wannan. Dan ba zan ce ba malami ba, saboda akwai malaman da su suka koya waɗannan ɗin da suka fito suka yi cewa su malamai ne. To abun sha'awa, duk ƙone-ƙonen nan da kashe-kashen nan ba mai ilimi na addini ko ɗan siyasa ko basarake da ya fito ya ce open abin da yake laifi kalmomin Ɗangiwa yana yin su washe gari rediyo, jarida, Kan titi wurin mai sai da shayi, Allah ya tsine masa, ɗan iska, ya ce na da damar kasancewarsa musulmi, ya yi kaza, ya yi kaza. Waɗancan abubuwa da aka yi ba wanda ya bi ta kansa ya ce komai. Wannan shi ne Bahaushe. Halal ne a wancan cewa ba a yi daidai ba shi ne daidai, shi ne ba daidai ba. Ka ga dai aƙalla malami abin da ake zato zai yi a nan shi ne ɗauki ma girman malantarsa, tunda shi malami ne, ɗauki girman malantar ma yana magana da Ubangiji kamar yadda Ubangiji ya yi magana da annabinsa Musa. Kai, ya wuce nan ma ya ga Ubangijin kamar yadda shugaban halitta ya gani, shi ne ƙarshe. To abin da ake zato zai isar da saƙon Ubangijin ne, ko da yana ganinsa ɗin, ko da yana jin zancensa ɗin. Me saƙon Ubangiji? Wancan abu da mutane suka yi ba daidai ba ne, don babu inda Allah ya ce haka. Wancan abu da suka yi ba addini ba ne, don babu inda addini ya ce haka. Saboda haka a yi magana a kan wannan, a ɗorawa waɗanda suka yi wannan laifi, in so samu ne ma a nemi a yi hukunci a kansu. Alabashin an yi wancan, an tabbatar da abin da aka yi ɗin ba daidai ba ne. Shi kuma in ana ganin akwai wata nasiha, tunda shi malami ne, mai magana da Ubangiji ne, kai ma sa shi a wutan ya ce, to kuma shi Ɗan Giwa da ya wannan maganan ma ɗan wuta ne. Shi kenan a yin aƙalla dai duka an yi wannan wato binaries hukuncin nan guda biyu. Ba wanda ya bi ta kan waɗancan abubuwa, Ɗan Giwan kawai ake zaga. To irin wannan maganan ne jiya cewa na yi nadama, na sha yin nadamar wallahi a ce ni Bahaushe ne. Wannan ai ba ni ba furuci kawai ne ba. Na farko ba na zaton, ba zan iya tuna shekarun ba. Amma ni ina da yaƙini na riga, ni wani abin ai a jikina yake na farko. Ina da waƙa da na kira ta Bahaushiya. Shekarun da na yi wannan waƙa ba zan iya tunawa ba. Amma na tabbatar na secondary school na yi ta. Na gaya muku ni na taso ina duban iyaye, ina duban kakanni, ina duban yayye, ina duban gidaje, ina ganin yadda ake rayuwa kai. Wannan rayuwar ita zan yi? Haka zan zama? To ba na zaton cewa akwai alheri a cikin rayu haka kuma in ga haka. Dalilin da ya sa na ce muku ban cika 18 ba, na bar unguwar. Ne kunga kunga na nemi kuɗin haya na fita. Shi ne zancen da na ɗauko muku ɗazu. Saboda ni na ga dai babu wata rana da, misali ni na san mutumin da gidansu ba a iya ci, wallahi ba a iya sha. Duk wanda yake gidan maƙale wani gidan yake ya samu abin da zai ci, ya samu abin da zai sha. Irin wannan gida ka san ba ka sa rai da me za su sa na riga ko me za su sa na wando, ni na san ba ɗaya ba, ba biyu ba. Amma 'ya'yan wannan gidan wannan halin da suke ciki na ba su gaji ci ba, ba su gaji sha ba, ba sa iya zuwa makaranta, ana ba su gaji ilimi ba, ba su da ilimi. Wannan bai dame su ba. Ni na san 'yan gidan da za su iya zama tun safe har dare ana cin naman wani, ana ce mun san sirrinsa, ɗan iska ne, mu ya taɓa mu ma in bai gani ba, ana yini yake yi. Wannan shi ne abin da yake damuwa wurinsa, halin da yake ciki na babu ci babu shan nan, wannan babu damuwa. Na san wannan. Ba na zaton akwai ɗan adam da zai yi murna Allah ya jefa rayuwarsa irin wannan. To idan dai za ka rayu a ƙasar Hausa, in dai za ka zauna cikin mutane, ko kana so ko ba ka so sai ka zama haka. Babu yadda za ka zauna daga safe a yi hira dare yayi ba ka ci naman wani ko an ci a gabanka, har ka koya dole ka yi. Naga ba zan yi wannan rayuwar ba. To na fita na bari, har na ga arewan ma kamata in fice mata. Ba don kome ba, don ita rayuwar ana so ka yi ta mai kyau ne ka haɗu da Ubangiji lafiya. To rayuwar da babu yadda za a yi ka zauna a wani wuri, wurin bai taimaka maka ka rasa lahirarka ba, To wanda yadda za ka samu lahira ko ya kai kilomita 10,000 ka tafi ka rayu a wurin. Tunda Ubangiji cewa ya ce inna ardi wasi'a fa iyaya farhabun. To ina waɗannan shekaru ina tuna na yi wata waƙa da na kira ta Bahaushe. Zamanin da nisa, ta kai baiti wurin in ba 50 ba da wani abu ba ta kai 60. Wadare da wannan suna, ma'ana Bahaushe sauna, suna da ke sa ƙuna a cikin zukatan masana, bai san mutuncin kai ba. Dubo batun magabata, sannan ka sa maganata a bisa ma'auni bita, domin ka tantance ta ka gane ba wai ne ba, cewa Bahaushe mushe ne shi a fannin rushe dukkan tafarkin doshe mai kai mutum gun toshe lamarin da bai dace ba. Malam Mu'azu Haɗeja a cikin batu nai ba ja, ya kira Bahaushe danja, dolo da ba shi da hujja, sai hancini sai ruba. Bahaushe mai ban haushi, ba ni ba ne na kira shi da wanga kalmar haushi, ni dai kawai na ciro shi daga zantuka nai baba, ma'ana Mu'azu Haɗeja. Kalmarsa ce mai daraja, ta ƙunshe ɗimbin hujja, ta kore tinja-tinja. Zan sa misali na gaba, na tuno batun dattijo Zungur Sa'adu na Hajo, kalmarsa ba kalmarsa ne mata ajo, ai gaskiya ce bajo a wurin mutum ba kuma riba da yawa baitocin shekara da yawa na manta. To wannan ina kankani ne, ina zato ina secondary school ne wannan, saboda yadda na dubi lamura. Me dai a ƙarshe nake son faɗa shi ne duk wani abun da yake mai albarka, na zato ko mara albarka yana son albarka, 'yan uwa. Ku duba, muyi misali da a ce maka wane mazinaci ne, yana da aboki mazinaci, yi misali da wannan. Dukkaninsu suna da 'ya'ya mata. To ai kun san dukkaninsu ba wanda zai yadda ya aurar wa da juna 'yarsa. Ashe wanda duk yake mara albarka ma ya san albarka. Dukkaninsu ba wanda zai yadda ya aurar wa da juna 'yarsa. Wani zai nema da ba irinsu ba, yana neman ya auri 'yarsa. Ashe ba wanda bai san albarka ba. To wannan fa shi ne. In mun zauna muna maganan nan, wallahi babu yana cikin ranmu cin mutuncin wani ko ɓata shi. Illa iyaka ka faɗi abu don ka tashi wanda yake da sauran rabo daga bacci. Shi ke nan maganar. Yanzu abun nan da na zube akwai wanda na ƙara. Haka muke ko ba haka muke ba? Yarinyar nan da ta faɗa, duk da ita kanta kan ta fara da magana ta ce na san ba za a ji daɗin kalmar ba. Ba wanda kalmar nan take baƙuwa a wurinsa in dai yana da hankali a cikinmu. Illa iyaka fa zakkirni fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Mai hankali kawai an tashe shi a bacci ne. To yadda kuka ji yarinyar nan fa, ƙasan nan kaf haka ake kallon mu. Kuma na faɗa muku ba wanda baya buƙatar ya rabu da ƙasar nan saboda mu. To yanzu dai akan yaran nan kun gani. Ku faɗi sarki ɗaya tun daga Adamawa har Sokoto, tun daga Kebbi har Maiduguri, tun daga Ilorin ka tafi Taraba. Faɗin sarki ɗaya, faɗi ɗan siyasa ɗaya, faɗi malamin addini ɗaya da ya ce open akan wannan. Amma tun daga Enugu har zuwa Lagos, tun daga Cross River har zuwa ina ne ƙarshen abin na Imo, babu inda bai ɗauka ba. Inyamurai suna yi, Yarbawa suna yi, me yasa? Sun san mutunci, sun san ciwon mutunci, sun san abin da aka yi na rashin mutunci. Mu marasa zuciya da wannan yarinyar take faɗa, babu wanda ya ce open, open, ba wanda ya faɗa. Wannan abu ba fili yake ba. To don Allah don Annabi, idan zaɓi za a baka, wace zuciyar da wace zuriyar kake nema ka zama a cikinta? Waccan mai zuciya da ta san girma da mutunci, ko wannan wulaƙancacciya yasasshiya da bata san girma da mutunci ba? Waɗancan yaran Dukkaninmu mutanen Hausawa, da za ka ga damuwa da 'ya'yan ɗaya daga cikinmu ne, shi kaɗai ne zai kawo damuwa, tunda ɗan wani ne ko da maƙoci ne babu komai. Lafiya za a je a kwanta. Amma wallahi a kudancin ƙasar nan, saboda zafin wannan abu, yara 'yan shekara 13, 14 a ajiye su kwana 93 ana azabtar da su da yunwa, za su yi juyin mulki. Wallahi al'azim akwai Bayaraben da ba zai iya bacci ba. Na yi mamaki yadda aka yi jiya na iya bacci. Wallahi, wallahi, wallahi na roƙi Allah mutuwa jiya ya faɗi da dai in raye in ga wannan abu ko waɗannan su ne 'yan uwana. Allah ka ɗauki raina, bala'in baƙin cikin ya isa ka. Wannan wai Bahaushe shi ne ɗan uwana. Allah ka ɗauki raina, jiya na yi ya kai sau nawa. Wannan wai shi ne ɗan uwana Bahaushe. Duba yaran nan abin da aka yi musu. Na kasa gani, kuka na fashe da shi. Wanda suka gani, waɗanda suka gani cewa suka yaran faɗuwa suke saboda yunwa. Sun rame. Bello Turji yana can, ya tara naira biliyan kaza, naira biliyan kaza. Yi gabar, yi yamma inda yake so, shi ba komai. Ba macin amana ƙasa ba ne, shi ba komai. Salatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. To, don Allah ku dinga yi min wata alfarma. Duk sanda mutum zai yi tambaya cikin abin da na faɗa, don daman bai kamata a yi tambaya a wajen abin da aka tattauna ba. To, da Allah ku yi min alfarma, duk da cewa gaskiya ne wani lokaci tambayar ba ta zuwa sai ka ana cikin bayanin mutum yake jin abin da yake so ya samu ƙarin haske a kansu, wannan kuma gaskiya ne. To amma ka rubuta min da kaji sai ka turo a ajiye min akan tebur ɗin. Na duba na gani na cikin jawabin kaga ba zan rufe bayani ba sai na ba da amsa. Maimakon sai an gama an yi addu'a an rufe sannan kuma ka aje ya kamata a shigar da kaza, no, ba daidai ba ne. A dinga rubutawa ana bani. Magana akan wannan magana bambance-bambance. Yanzu duk wani in muka ce za mu sanya misalai, ai kawai in kai maganar 'yan fashin daji waɗanda suke nan suka mallake gabaci da yammaci suna shiga su fita yadda suke so. Wannan kaɗai ya ishe ka. A ce ɗan sanda da kotu ba su da ƙwarewa, ba su da fushi, ba su da inda suka iya aiki sai kan yara 'yan shekara 13. Kuma jiya da safen nan ne ma nake karantawa, mai magana da muryar 'yan sandan Najeriya yana da kunya, yana da mutunci, da ya fito yake cewa wai ai dokar ƙasar nan in dai yaro ya wuce shekara 17 kawai shi kenan za a iya kai shi kotu. Yana halatta wannan abu. Babu damuwa, Allah ba mu lafiya. To idan za mu sanya waɗannan misalai, wato yadda nake cewa wasu a yammacin ƙasar nan ba sa iya bacci daga ran da suka ga wannan abu. To haka masu zuciya a cikinmu za ka dinga fito musu da irin waɗannan bayanai. Misali, ka sanya misali, ai kaza ya faru. Yanzu ku tuna abin da ya faru shekara ta 2000 daidai. Ganiyu Adam suka kafa wata ƙungiya wai ta OPC a taƙaice. Ƙungiyar zalla ta samarin Arewa, amma samarin Yarbawa na samarin Oduduwa. Oduduwa People's Congress, OPC. Maganar shari'ar nan da aka yi ta jawo rigima da Sani Ahmad Bakura ya kawo, kun san ta jawo kisan jama'a gabar da yammacin ƙasar nan. To kan Legas ta ji labari irin kisan da aka dinga yi wa 'yan Arewa a Legas sai Allah. Ofisin nan suka dinga kisa. Shugaban Yarbawa na duniya na wannan lokacin, Abraham Abi Adesanya, ya fito yake gaya wa 'ya'yansu, "Ku je ku kashe Hausawa." A fili ya faɗa, saboda ba abin da ya dace da Bahaushe ban da yanka. A fili ya faɗa, duk jaridun ƙasar nan sun ɗauka da talabijin. "Ku je ku kashe su saboda babu abin da ya dace da Bahaushe ban da yanka, kisa." Bola Ige yana ministan shari'a ya maimaita wannan kalmar. Minista na tarayya na shari'a ya maimaita, ba abin da ya dace da Bahaushe ban da kisa. To Ganiyu Adam suka dinga kisa. Aka yi musu barazana da 'yan sanda na kamo ana neman sa wai. Ya ɗebi yara suka tafi barikin 'yan sandan. Ya fara samun DPO ta kansa, ya karya kumallo ya kashe shi. Waɗanda suka gudu cikin 'yan sandan suka gudu a ƙasar nan aka yi, kowa ya gani. Suka ɗebi makamai suka tafi. Zuwa yau yana kwance, yana shiga ya fita lafiya. Wannan ba cin amanar ƙasa ba ne? Ba wanda ya isa ya taɓa shi kuma a ƙasar nan. Ina ga na ba ku misali da Sowore. Kwanan nan ba wai a ɓoye ba. Me ake cewa treason ne, cin amanar ƙasa. Shi ne kifar da gwamnati. A same ka kawai kana shiri za ka sauke gwamnatin da take ci, ko ta soja, ko ta sarauta, ko ta farar hula, shi ne treason. A dokar dukkan ƙasa kisa ne. Ba a yafe shi. Sowore a fili ya fito ya tara samari dubbai suka bi titin Abuja. Ba wai a ɓoye ba, dole ne sai sun kifar da gwamnatin Buhari. Zanga-zanga ce a fili, dole ne su dilmiyar da gwamnatin Buhari. Aka yi wannan kamun na barazana cikin tsoro, su ma DSS ɗin suka yi kamu. Ku sake shi, ku sake shi, sai da aka kai manzalin da shugabannin Yarbawa suka fitar musu da abin da ake kira deadline, deadline, ku sake shi zuwa lokaci kaza. In ba haka ba, abin da ya biyo baya ku zargi kanku. A hannu ɗaya an kama Sambo Dasuki tun da aka hau gwamnatin aka kama shi, wai ya ci kuɗin gwamnati, ya ci kuɗin makamai. Ku kawo hujjoji, aka kai shi kotu, babu hujja. Kotu ta ce a sake shi, suka ƙi. Aka wata kotun suka ɗaga ƙara. Kotun ta biyu ta ce a sake shi, aka ƙi. Ta uku aka ƙi. Saboda haka yana tsare ma babu wani maganar hukunci. Ya ci kuɗin makamai. Me yasa? Saboda musulmi ne ɗan arewa. Buhari ya tsare shi. Ranar da aka ba da umarni ku saki Sowore, shugabannin Yarbawa suka ba da umarni ku saki Sowore, in ba haka ba ko me ya biyo baya ku ne. Dalilin wannan warning ɗin ko ba a isa a tsallaka wannan lokacin ba. Shi ne aka yi burin-burin. To shi kenan, yanzu shi Sowore da shi da Sambo Dasuki an musu afuwa. Wai saboda kar a ce an ji tsoron warning ɗin Yarbawa ne an sake shi. Shi ne aka haɗa. To shi da an musu afuwa ne, duk masu laifi ne, to shi kenan da dai an musu afuwa. Ga Sambo Dasuki ya ci arzikin Sowore aka sake shi. Sowore yana nan yana shiga ya fita inda ya ga dama. Treason fitowa ya ce a kifar da gwamnati ba ɓoye ba. Waɗannan ba su yi laifi ba, wanda ya laifi su ne wannan yaran 'yan shekara 13 da 12. Su ne suka yi laifi. To irin waɗannan zan fito ai ba za su yi irin ba 'yan uwa. To da haka dai mu bari. Ga fili ga mai doki, a ci gaba, kar Allah ya sa a bari. Amma su wane ne mutanen da kuka tura Abuja? Ga su nan kuna gani. Su waye a cikin gwamnati? Babu wanda ya isa a cikin gwamnatin nan ya isa ya yi magana. Duk sarkin da ya yi magana, abin da yake tsoro, a ya goyi bayan yaran nan, Bola Tinubu zai sa gwamnan sai sauke shi. Me yasa? Ya goyi da bayan yaran da suka yi zanga-zanga. Wallahi tallahi duk sarkin da kuka ji ya yi shiru, abin da yake tsoro kenan. Da ya ce ba a yi daidai ba, shi kenan Tinubu zai ce ya goyi bayan a yi masa juyin mulki a sauke shi. Wallahi lazi duk wanda kuka ji ya yi shiru, maganan kenan.
Irin waɗannan misalai zan ba ku ba za su irgu ba na cin amanar ƙasa waɗanda a fili aka fito aka yi. Shi yasa na ce muku su Bello Turji kawai sun isa misali. Inda ba a da fushin da za a shiga sojoji da 'yan sanda kai su shiga su ƙare maganar, suna da fushin da za su kama yara 'yan shekara 10. Kuma alƙali da ƙarfin zuciya karatu ya yi ya zama alƙali, ya dubi waɗannan yara saboda yunwa suna faɗuwa, amma yana da ƙarfin zuciyar da dole sai ya gabatar da hukuncin da daga Aso Rock aka sa shi ya yi. Aso Rock ɗin nan tana cike da 'yan arewa, sunan ministoci daga ba abin da ya dame su. Ba abin da ya dame su. A yanka waɗannan yaran. To ai an yi da Boko Haram. Hoton da Al Jazeera ta nuna. Almajiri gurgu yana dogara sanda, baya tafiya sai da sanda. 'Yan sanda suka fito da shi cewa ɗan Boko Haram ne, yana yaƙi da makami, gurgu ne, tafiya ma baya yi sai da abun. Aka kwantar da su a gaban duniya, aka ɗirka musu bindigogi. Duk ƙasar duniya ana gani, Al Jazeera ta nuna. Me aka yi a ƙasar nan? Zaka ku bar wannan magana. Ina muku wannan magana ne. Masu tashi daga bacci suna tashi. Allah ya sauke. Eh, maganar kenan. Sai dai kai wa Allah godiya kawai. Amma Allah ya yi ka cikin wani al'ummar da ake kira Hausa ko cikin al'ummar Fulani, sai dai kai wa Allah godiya. Amma ba ka yi sa'a ba. Kawai magana kenan. Sai dai ka yi yakana kai wa Allah godiya kawai bayan da ka iya. Saboda baya bai da zaɓi cikin cikin uwar da za a sa shi. Bawa bai da zaɓi ranar da zai sauka daga cikin uwar. Bawa bai da zaɓi cikin zuriyar da za a haife shi. Bawa bai da zaɓi cikin ƙabilar da za a haife shi. Bawa bai da zaɓi cikin ƙasar da za a haife shi. Bawa bai da zaɓi cikin ƙasar da zai mutu. Ba don haka ba, ni ina da yaƙini in zaɓi ake bayarwa. A yau ɗin nan waɗanda za su je nemi Allah ya yi musu sauyi daga cikin wani al'umma da ake kira Hausa ko Fulani. Duba me abin sha'awa cikinta ne. Ban gaya muku yaro ne ɗan Maiduguri ba? Jiya ake tura min da bayaninsa, ba yanzu na faɗa ba. A cikin bayanin nan ne na faɗa ko muna waje ne? Ɗan Maiduguri ne. Ya ce yana Enugu da zama, yana neman tsari da Allah da Arewa. Me yasa? Ya ce in ka ji sata Arewa, ka ji fashi da makami Arewa, in ka ji satar shanu Arewa, in ka ji satar ɗan adam Arewa, in ka ji firgima addini Arewa, in ka ji kaza Arewa, dinga lissafawa kuma duk haka ne. Babu inda za ka samu wani a duniya ma sai Arewa kuma cikin Hausa Fulani. Me ya abin sha'awa cikin wani ƙabilar da Allah ya sa min da kai a cikinta ba za ka nema Allah sauyi ba? In ba za ka iya sauya ƙabilancin ba, ka sauya wurin zama, ka rayu inda babu su. Al'ummar da kyautatawa shine munanawa, munanawa shine kyautatawa. Al'ummar da kullum take girmamawa da yabo ga wanda shine macucinta mai kashe ta, wanda ya cuci iyayensu da kakanninsu, ya kashe su, suna zagin wanda ya zo yake neman cetonsu ko da da harshe ne. Yanzu adadin wanda za su zage ni iya wannan maganar kawai Allah kaɗai ya sani. Amma su Barau Jibrin daidai ne, su Murtala Aliyu manyan Arewa ne, Sarkin Musulmi da Usman waye sunan shi, ya sunansa ne Sa'adu, manya ne. Ni ne na fito ne magana, ni ne ɗan iska. Al'ummar da take haka, don me ba za ka nemi Allah ya maka sauyi ba in kana da dama, in kuwa za ka iya ba ka fita a cikin ta ka rayu. Muna magana ne saboda a ciki ɗin akwai waɗanda Allah ya yi wa albarka, suna fahimta kuma suna sauyawa. To dole ka yi magana. Akwai masu albarka. Ni na sani. Na ga ɗaya, na ga biyu, akwai dubbai kuma da ban gani ba. Masu albarka cikin Hausawa da Fulani da Kanuri da suke sauraron mu. Wallahi allazi la ilaha illa sun fi mu zafin zuciya cikin neman Allah ya yi musu sauyi. To don su muke yin magana. Za kuma mu ceci juna, za mu ceci juna tare da mu aiwata su bil haqqi ne. Da su bis sabari. Allah ya sauke.
Za ku samu taɓaɓɓen sautin wannan jawabi a manhajar Telegram a farfajiyar Warorism A Northern Creed. Domin samun rubuce-rubuce da sauran shirye-shirye da aikace-aikacen wannan gamayya ta Warorism A Northern Creed, kuna iya bibiyar farfajiyoyinta a sauran manhajojin sada zumunta kamar WhatsApp, TikTok da sauransu.